Lallai irin ɓannar da aka yi wa Fulani bara, kashe musu dukiya da kashe musu makiyayi da lalata musu dukiya dai da aka yi ta miliyoyin kuɗi, ya tabbatar da Fulani nan ba za su haƙura da abin da aka yi musu ba, tunda gwamnati bata kalli abin da aka yi gwamnatin da ta gabata. Wannan dalili yasa ciyaman ya yi ya tashi tsaye ya kafa kwamiti na gaggawa, ya neme mu ƙaramar hukuma, ya ɗauki Aliyu Abubakar ni kenan, ya ɗauko Alhaji Cede daga Dawakin Tofa, sai muka samu shugaban Miyetti Allah Jarumawa da kuma su Ardawa na yankin. To wannan kwamiti mun tafi kafaɗa da kafaɗa da ma'aikata na 'yan sanda da sauransu, amma cikin farin kaya. Mun tafi mun samu Fulani nan tun suna Babura, muna zama da su, muna ba su lokaci da ku zauna nan, ku tashi nan. Daga Babura sun taso, mun duba Kore, mun ga an cire amfani Kore, muka turo su Kore, suka zauna Kore tsawon kwana 4. Daga Kore muka ce musu zo abin nan Kunya, suka zo Kunya, nan ma muka ba su kwana 4 zuwa 5 zuwa 6. Nan ma muka taso da su, muka duba ɓangaren Dan Dalama, an gama, nan ma muka ce su dawo Dan Dalama. Da haka dai muka ta yi har suka zo Bagwai. Da suka zo Bagwai, shugaban karamar hukuma ya zauna da mu ɓangaren makiyaya, ya zauna da ɓangaren manoma, yana lallashin kowane ɓangare. Don me? Don a zauna lafiya, makiyaya su yi kiwon su lafiya, su wuce lafiya, manoma su yi haƙuri. Dukkan wanda aka taɓa ma amfaninsa kada ya ɗauki makami, kada ya tura wani hukuma ta soja ko ta 'yan sanda, ya bari kwamitin da ya kafa zai aiki. Kuma haka aka yi. Lalle ciyaman abun da ya, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da gidan aljanna, ya yi abun da duk jihar Kano ba taɓa irin wannan ba. Lalle karamar hukumar Bagwai, ko kuma in gaya masa ma Kano ta Arewa gaba ɗaya, za a zauna lafiya da izinin Allah. Amma abun da za a yi, ya yi ƙoƙari da neman haƙoƙan Fulanin nan da aka ɓata musu dukiya, a nemi wani abu a rage musu raɗaɗin abun da ya faru. Yin wannan zai kawo zaman lafiya ba ƙarami ƙaramar hukumar Bagwai da izinin Allah. Sai manoma da nake kira gare su, don Allah don Annabi, ni Aliyu Abubakar ina kiran su, don Allah don Annabi, duk lokacin da aka ce makiyayi ya shigo ya yi maka ta'adi, ba daidai bane kai ma shanunsa ihu, ko ka ɗauki wani abun duka kana dukan su, ko ka ɗauko makamai ka tunkari makiyaya. A'a, ka nemi kwamiti. Bagwai suna da kwamiti yanzu, muna da kwamiti wanda muka kafa na kwantar da tarzoma ta kowane ɓangare. Idan kuka zo aka yi muku ɓanna, za mu zo mu yan kwamiti mu zauna mu ga abin da aka yi maka ɓanna, mu kira makiyayi ya biya ka. Wannan layi shi za a yi, insha Allah rabbi a zauna lafiya. Ciyaman ya yi alkawari na cewar burtali lalle ya zo ya samu karamar hukumar Bagwai a rikice ɓangaren harkar burtali da makiyayu. Ya samu makiyayu na karamar hukumar Bagwai da burtula an cinye su, an sayar da su. Amma ya yi mun alkawari na cewar insha Allahu rabbi don samun zaman lafiya karamar hukumar Bagwai zai yi ƙoƙari ya fitar da burtulan makiyaya su wuce da kuma mazaunansu in sun taso daga nan zuwa nan inda suke kwana suke yin zango. Ya mun alkawari insha Allahu rabbi da izinin Allah zai mun ƙoƙarin wannan, zai fitar da wannan wuraren da izinin Allah. Lalle idan wannan abu ya faru kuwa, karamar hukumar Bagwai to rima karamar hukumar Bagwai sai dai tarihi.